A abin da zan iya cewa dangane da sha'anin satar fasaha, wani abu ne wanda girman al'amarin ya kai har kundin tsarin mulki na ƙasa ya tanadi doka ta musamman da kuma hukunci na musamman ga mutane da suka zama ɓarayin zaune akan sha'anin fasaha. Kuma idan ban manta ba, mu a nan Najeriya, kafin kafuwar ita wannan gwamnati mai ci a yanzu, mai girma shugaban ƙasa na yanzu, Janar Muhammadu Buhari, daga cikin alƙawurran da ya ɗauka zai yi wa al'ummar Najeriya akwai kare haƙƙin fasaha ta masu ƙirƙira. Idan aka ce haƙƙin fasaha na masu ƙirƙira, girman faɗin al'amarin yana da yawa. Al'ummar da masu ƙirƙirar ta ba a kare musu fasahar su, to mutuwa suke yi. Ba don komai ba saboda an daina ƙirƙira. Tunda idan ka shi mai ƙirƙira yana tanadin aikinsa na tsawon shekara da shekaru ne don wata rana da zai gabatar da shi, sai dare ɗaya sai ka zo ka ɗauke, sai ka fitar da shi ba bisa ƙa'ida ba, to ka kashe ƙwaron halitta na ƙirƙira tare da shi, sai ya giving up. Bana mantawa a wani lokaci, Allah ya ji kansa, Ɗan Maraya Jos, wanda ya ce shi ya daina yin waƙa saboda idan ya yi waƙa baya cin gajiyarta, saboda haka wasu ne suke ɗauke fasahar su je su dinga gurza suna sayarwa, baya samun komai. Saboda haka daga ya kun zo za ku ɗora sai ya ƙi. To kaga yanzu ya tafi da ɗimbin basira wanda iya abin da ya yi kawai ya zama yana ta jujjuya yana maimaitawa, sai kuma ya daina yin ƙirƙira. To kaga al'umma gaba ɗaya ta yi asarar hikimomi da za a samu wanda ya ɓoye a cikin ƙirjinsa ya koma zuwa ga Allah tare da su. To lallai a tunanin da wato ainihin mai girma shugaban ƙasa na yanzu ya yi na cewa za a kare haƙƙin fasaha ta al'umma, wato tunani ne gagarumi. In aka ce haƙƙin fasaha masu ƙirƙira, da ƙirƙira ake ƙere-ƙere. Ƙere-ƙere da yau ƙashin bayan arzikin duniya yana a ƙarƙashin technology. To technology ɗin nan artist ne suke yin shi. To masu ƙirƙira in ba a girmama ƙirƙirar ba, mutuwa za ta yi. Haka ɓangaren tukwane, haka ɓangaren sculpture, ɓangaren ceramics, ɓangaren abubuwan da suka shafi abubuwa na art. Sannan aka dawo ɓangaren entertainment industry, akwai film, akwai marubuta, akwai kuma mawaƙa kamar makamantana, waɗanda su ma ƙirƙirar da suke yi idan har ba a ɗauki mataki na aiwatar da shari'a, tunda kundin tsarin mulki ya san muhimmancin ƙirƙirar, har sai aka samar da doka da kuma hukunci a cikin kundin tsarin mulkin ƙasa na wanda isa ci fasahar da ba tasa ba, to lallai sai an tashi tsaye haikan wajen tsare mutuncin wannan wato ainihin fasaha, sai ya zama an samu kuɗin shiga a gwamnatance, kuma an samu aikin yi ga lokacin al'umma, sannan kuma masu fasahar an ƙarfafe su, an ƙara bijiro da mutanen da suke da irin wannan tunani na fasaha don a yi samfulin da su ko kuma a yi gwaji, a yi misali da su, sai duniya ta karɓe su, sai masu fasaha su dinga sha'awar wato ainihin gogayya ta hikima da basira a irin wannan layin. Ai babu waɗanda al'amarin ya yi wa tasgaro ma irinmu, saboda a yanzu haka idan ka shiga cikin YouTube ka rubuta Alan Waƙa ko ka rubuta Aminu Ala, za ka samu account na ɓarayi ko na masu satar fasaha sama da 50 waɗanda aka buɗe da sunan Ala, kuma ba da izini na ba, ba da izini na a rubuce ba. Babu dama ba a ba da izini da baki, saboda wanda ya baka izini da baki zai iya zuwa ya ce ba haka ba ne. Saboda babu izini a rubuce, babu alama ta haƙƙin mallaka cewa kai ka mallaki wannan dama kai amfani da sunan mutum ka buɗe account. Haka kuma idan ka shiga Play Store, idan ka shiga Play Store ka rubuta Alan Waƙa ko Aminu Ala, za ka ga mutane sun yi creating account da kuma hotona da sunana, kuma sun zuba waƙoƙina a ciki ba da izini na a rubuce ba, sannan ba su da shaida ta haƙƙin mallaka cewa ta siyi wayannan abubuwa. To amma alhamdulillah, tunda kamar yadda na yi bayani a baya cewa akwai doka, akwai hukunci, kuma yanzu gashi an samu hukumomi namu na entertainment industry, kamar misali wannan filin yadda aka fara samfulin da wata waƙa da nake ji wata bafulatana ta yi ta Janar Muhammadu Buhari. Yanzu na ga wata mata ta fito tana cewa to waƙa ba ta bace, ba basirar ta bace, saboda haka waƙa ce kawai ta hau ta yi mamin, saboda haka kuma tana shelanta cewa wannan abun kuskure ne ta yi. To kaga in kunne ya ji jiki ya tsira ga masu irin wannan shigege su ɗauki abin da ba nasu ba su mai da shi nasu. To in har muna haka, to mun kashe masu yin, kuma ba za a samu ci gaban yin abubuwan ba. Duba da yadda kasuwancinmu na harkokin waƙoƙi da fina-finai yake a ciki yanzu, duk irin abin da ya janyo kenan.
Shawarar da zan bayar duka a gare mu ne, ita kulliyar ita wannan masana'anta. Wannan masana'anta ana mata take da nagge a daɗi goma. Duk abin da ka sani a jikin saniya mai mammora ne. Masana'anta ce wadda take da division of labor, take da haƙuƙuwa na aikin kowa, kuma take da rabe-rabe na ayyuka. Kowa ya tsaya a matsayinsa. Akwai mutumin da rubutu yake yi, to ya yi rubutu a girmama irin rubutun da yake yi, ya tsaya a rubutu ya ci abinci. Akwai mutumin da ɗaukar hoto yake yi, akwai mutumin da kaya yake bayarwa, kamar misali na aro ko kuma wanda ake kira costumier ko kayan da za a saya. Sannan akwai mutumin da location yake bayarwa, akwai mutumin da background yake yi, shi bai iya waƙa bai iya kuma amma ya iya rawa. Saboda haka they are dancers. To dancers ma 'yan rawa kenan, to su kansu artist ne ai, saboda rawa tana daga cikin artist. Saboda haka ya kamata kowa ya zauna a mazaunansa. In ke san ke ba mawaƙiya ba ce, 'yan rawa ce, 'yan background ce, ki tsaya a matsayinki, kada ki kuskura ki ɗauki zanen da ba naki ba ki ɗaura. Sannan kuma mu ma mu dinga girmama kowanne rukuni na wato ainihin waɗannan rukunai na sana'o'inmu. Misali waƙa kake yi, to masu kiɗa a biya su haƙƙin kiɗansu yadda ya dace, ta inda za su daina tsallakowa suna koma mawaƙa. Shi sa aka samu mawaƙa ta ci barkatai waɗanda babu tsari, babu zaka in ka ji waƙar babu hikima, babu basira, babu baiwa a ciki. Akwai abin da ake kira wisdom, baiwa. To wannan wanda Allah ya bawa irin wannan hikima shi ake gani da irin wannan baiwar. To wani kuma yana fadawa ya allan bako ya shiga cikin aikin da ba nasa ba, sai ka ga dai gashi nan ana yi amma abin babu baiwa a ciki, kuma babu armashi, kuma al'umma sun isa karɓa. To da yake ana cikin kaka ta neman abinci, ina aka saka ina aka aje, duk yanda za a yi dai sai dan adam ya yi arziki. To lalle ina kiran mu dukkan mu gaba ɗaya jimlatan wa tartilan a cikin wannan masana'anta da Allah mu kiyaye da mutuncin haƙuƙuwan mu da kuma rabe-raben ayyukan mu. Kowa ya tsaya a matsayinsa, kamar yadda yanzu ni ina a matsayin mai waƙa kana tattauna da ni, kai kana a matsayin ɗan jarida wanda kake jin ba'asi na abin da kake tambaya dangane da abin da ya shafi duniyar waƙa da masu fina-finai da rubutu. To a dangane da wannan, kamar a cikin wato ainihin music industry da take a arewacin Najeriya, babu waɗanda suka farka kamar mu da muke da ƙungiya tsayayya tabbatacciya wadda masana suka taru da hukumomi na gargajiya da al'adu da addini wanda suka assasa ta don tsarkake ita wannan masana'anta da kuma ɗora mu akan godabi na wato ainihin tarbiyya da kuma cin moriyar fasaha da al'adunmu na gargajiya. Ita ce Ranar Mawaƙan Hausa. To a ƙarƙashin wannan muna da tsare-tsare da dama da muka fito da su, wato don mawaƙa masu tasowa da kuma mawaƙan da suke a cikin zamani. Musamman kamfanina da ya fara yin wato ainihin gaggawa zuwa samar da wato ainihin wata cibiya ta ilimi a kan social network ko social media gabaki ɗaya. Akwai mun buɗe makaranta da muka yi mata take da Hami, muna kiran kanmu Hamawa, Hausa Music Industry. To wannan kafa da muka buɗe muka fara da ita a WhatsApp, daga nan kuma abin har ya koma muka koma online gaba ɗaya. Muna karantarwa, mun rarraba wato gaɓoɓin ilimi na abin da ya shafi ilimantar da al'umma. Na farko ma mun samu industry ma mutane ba su san muhimmancin email ko Gmail ba, balantana wani abu password, balantana wani abu username. To mun koyar da mutane amfani na email address ko Gmail, sannan kuma da sanin menene password, menene username. Sannan kuma mutane sun yi rijista da wannan Hami Institute din, an karantar da su tsawon zango guda na karatu, wanda kuma har aka ana jarabawa online kuma ka karɓi sakamakon ka online. Wannan shirye-shirye namu sun yi nisa, saboda da muka fara su kamar wasa sai muka ga har gashi manya-manyan sarakuna da wasu manya-manyan malamai daga inda ba ma tsammani a duniya suna shigowa cikin makaranta suna yin rajista. Na san wannan magana da nake yi, abin alheri idan ya faru yana da wahalar yadawa, amma kuma idan ya tabbata dole sai wani abu ne wanda duniya sai ta ji shi. Wannan shirin da muka fara yi mun bincika kakafa arewa babu ko guda ɗaya. Sannan a Lagos ne aka samu wata makaranta guda ɗaya da take koyarwa individual ba ƙarƙashin gwamnati ba, irin wannan Hami Institute da muka buɗe. Kuma insha Allah nan ba da daɗewa ba za mu kawo ta wannan dandali a ga irin ayyuka da aikace-aikacen da Hami suke yi, kuma mu ba da link ɗin, duk wanda yake da sha'awa zai iya shiga, ko da ma ka tsaya daga baki-baki ka tsakuri ilimi.
Mun ɗauki abin da ake kira social media. Menene ma social media? Menene tarihinsa? Ya aka ya samo asali? Daga ina ya samo asali shi kansa social media? Me yasa ake yin amfani da shi? Sannan mun faɗi rabe-raben social media. Akwai kashi na inda ake tallata haja, inda mu muka mai da su shafukan zumunta. Muna ta gaishe-gaishe ne kawai, su ne su WhatsApp, su Facebook, su Twitter da sauran makamantansu. Wurare ne da kake tallan manufarka da hajarka. Sannan kuma akwai sashen da ake sayar da hajar, su ne irin su Beatport, su CD Baby, su Hokshare da sauran makamantan irin waɗannan, su YouTube da sauran makamantan, su iTunes da sauransu. To wannan su kuma sashe ne su kuma da ake sayar da hajar da ka riga ka yi tallanta a can ta karɓu, kana da mutane, sai nan kuma ka zo ka sayar da hajarka. To wannan duk irin yaranmu, ire-iren matasanmu suna da ilimi akan wannan, wanda kuma mun zo mun da industry din babu wa'annan abubuwan kuma ba ta shirin ma ta samar da su. To mu sai muka ma samar da su online akan wato ainihin sararin samaniya, yadda dama haka kasuwancin duniya da kuma yadda duniya ta koma. Saboda zamani ta wani malami yake cewa ka bi zamani duk inda i juya. Saboda haka in ka ƙi bin zamani, zamani zai tafi ya baka, shi ba zai zauna ya jira ka ba. To saboda haka zamanin ya koma on social media, tallan haja, sayar da haja da sayar da manufa da kuma watsa al'amuranka a duk inda ya kasance a duniya. To su ma tuntuni mu music industry a wannan arewacin Najeriya muka fantsama a wannan layin, musamman ma shi wannan Hami Institute da nake muku bayani a daidai wannan lokaci. Sannan kuma ƙofa a buɗe take, tuntuni ma mun yi nisa, yanzu ana ganin abubuwan mu wurin haka tsare haƙƙin fasaha. Dama muna magana ne akan wato haƙƙin mallaka. Na farko, wa hotunan da muke fantsamawa a cikin Instagram da wato abin da ya shafi Facebook da abin da ya shafi su Twitter da sauran makamantansu, haka too available a kyauta. To wannan hotunan fa ina sanar da mutane cewa duk hoton da ka ɗauka ka saka shi a Facebook ba naka ba ne. Gashi dai kai ne a jiki, to amma baka da haƙƙin mallaka. Saboda idan zaka buɗe WhatsApp ko zaka buɗe Facebook, za su turo maka wasu ƙa'idoji, zaka ga ana sa agree agree, ka yadda ko baka yadda ba. To mu kullum duk mutumin da zaka buɗe masa kawai zaka ta danna agree agree duk abin da aka turo ba tare da ka karanta ba. Daga cikin sharuɗan shine in ka sa hoto a cikin Instagram ko Facebook, wannan hoton ba mallakar ka ba ne. Amma kai yanzu ba za ka gane ba, sai ran da Allah ya sa ka gangaro kake son ka nemi kuɗi da wannan fasaha taka, kamar yadda muke tattaunawa da a cikin wannan shiri mai albarka cewa ya za a yi a kare haƙƙin mallaka na naka na fasaharka. To idan ka zo yanzu ka buɗe YouTube account, ka samu adadin abin da ake da buƙata, kana so a dinga biyan ka, ka haɗa shi tare da website ɗinka. To akwai abubuwan da idan kana so ka yi, kamar misali ka yi abin da ake kira abin da ake sa a yau port. To saboda haka idan ka yi shi, akwai hotunan da zaka zo ka ɗauka ka sa, kana ɗauko hoton kana sa sai su ce wannan hoton ba zai yi ba saboda ba kai ba ne mai haƙƙin mallakarsa. In ka ce waye mai haƙƙin mallakarsa, kawai sai ga sun nuna maka Facebook ranar kaza ga watan kaza ya mallaka. Shi kuma dama Facebook ya gaya maka cewa duk abin da ka sa ba naka ba ne, nawa ne. To ka kai baka san wannan ba, sai ka waye gari ma baka da ma hoto naka da zaka yi amfani da shi yau ka tallata. To amma kaga ilimi ya ba mu dama cewa to duk abin da zaka sa shi a cikin Facebook ko Instagram ko Twitter da sauran makamantansu, to ka fara sako shi ta website ɗinka, ta account ɗinka na YouTube. Idan ka sako shi ya bi duniya, to shikenan haƙƙin mallaka ka ne, saboda an gan shi ta cikin account ɗinka farko kafin ka kai shi aza social media. To kaga wannan ilimi ne kuma yana nuna mun shirya a wurin tsare fasahar mu da haƙuƙuwa na fasahar mu, kamar yadda kai tambaya. To a wanda suke inganci, suka fi inganci shine idan Instagram kake son ka nemi original Aminu Alan Waƙa, za ka sa alan_waƙa. Misali in ka sa ALAN ya zama Alan, sai ka jan layi na ƙasa, ba hyphen ba, jan layi na ƙasa shine underscore, sai kuma a sa waƙa. To idan kai searching wannan za ka samu original Aminu Alan Waƙa, wanda ni na buɗe wannan account kuma nake managing ɗinsa. Sannan idan ka shiga Facebook za ka samu Aminu Ladan Abubakar. To wannan Aminu Ladan Abubakar dama shine Ala ɗin, to shine original account ɗin Aminu Ala wanda yake a Facebook. Sannan a Facebook ɗin ma muna da wato ainihin page na Facebook, shi ma za ga Aminu Ladan Abubakar. In ka sa Aminu Ladan Abubakar group, to za ka ga adadin yawan mutanen da muke da shi ya kai kimanin mutum 30,000 da wani abu, wanda shi zai shaida maka cewa wannan original page ne na Aminu Alan Waƙa.
Sannan idan muka dawo Twitter, yana nan @AlanWaka. Za ga an sa at, wannan ɗan alamar ta at da ake yi, sai kuma a sa Alan Waƙa. To wannan shine original page na Aminu Alan Waƙa na cikin Twitter. Sannan idan muka dawo kuma ɓangaren YouTube, shi kuma YouTube idan ka rubuta Taskar Alan Waƙa, Taskar Alan Waƙa, to nan za ka samu original account na TV na YouTube na Aminu Alan Waƙa. Waɗannan a takaicen takaita. Sannan kuma website ɗina shine www.taskarala.com, www.taskarala.com. To a nan za ka samu wato ainihin tsayayyen website nawa. Sannan kuma ina da personal account na wato ainihin Gmail, shine aminuala73@gmail.com. Sannan akwai na kamfani, taskarala@gmail.com. To waɗannan su ne cikakkun adireshi nawa wanda duk wanda ke neman abubuwa na al'amuran abin da ya shafi Aminu Ala zai same su ingantattu daga kamfani. Sannan kuma insha Allahu daga yanzu zuwa kowane lokaci, saboda mun canme mun taskance dukkan abubuwan da muka yi masa rijista kuma muka tabbatar mallakanmu ne, mun bi haƙuƙuwa don kiyaye haƙƙin mallaka. Kamar misali yanzu wanda ke kallon sababbin waƙoƙina da na fitar kamar Muradi da kuma wato ainihin Tarnaƙi, zai ga cewa akwai barcode. Shi wannan barcode ɗin yana baka bayani ne akan information na haƙƙin mallaka na mai wannan abun. Kamar in ka je sayan kaya, za ga wani lokaci an ɗan yi wasu abubuwa zane-zane haka, aka ɗan yi ƙyas. To shi wannan yana baka labarin kuɗin abun ne, original kuɗin abun. To akwai wanda kuma ake sakawa wanda yake baka labarin mai haƙƙin mallaka da kuma kamfanin da yake da haƙƙin mallaka. To duk wannan hanyoyi ne na kiyayewa, kuma muna gab da tabbatar da komai kafin mu fara zartar da hukunci ga mutanen da suke barayin zaune, suke mana satar fasaha. Babu shakka kwanan za ga ba mu da aiki sai shiga kotuttuka wurin ganin mun yi wiping ɗin irin wayannan barayin fasaha, barayin zaune waɗanda suke kashe fasahar mutane insha Allah. Abinda dai zan jaddada wa mutane cewa shine lalle ya kamata mu tashi tsaye, wanda duk yake da wata fasaha da yake aiwatarwa, musamman abin da ya ɗauke shi a matsayin sana'a, to ya kada yi masa riƙon sakainar kashi. Riƙon sakainar kashi yana daga abin da ya jefa mu cikin halin da muke ciki a yau. Wannan duniya da Allah ta'ala ya ɗauka ya danƙa ya ba mu a hannunmu, mu sani cewa tana wakilcin addininmu, tana kuma wakilcin al'adarmu, tana wakilcin wato hanyoyin samunmu na dogaro da kai don mu iya yin rayuwa. To wannan hanyoyin naka yau a Najeriya ba lallai an san Bahaushe ba, ba don komai ba saboda an fi mu midiya. To wanda ya fi ka midiya, tunda duniyar ta dawo ta midiya ce, to shi zai nuna kansa ne a matsayin su ne 'yan Najeriya. Idan ka kalli talabishin, mutane za ka gani da coat da necktie da sauran makamantansu, abubuwa shiga iri-iri wanda sai ka ɗauka cewa iyaka mutanen kudu ne kaɗai a Najeriya. In ka kalli tashar labarai, in ka kalli tashar entertainment, ka kalli kowace tasha, kawai za ka ɗauka cewa mutanen kudu ne kaɗai a Najeriya. To menene wannan illar bayan cewa a cikin kaso 70 na adadin mutanen Najeriya suna arewa? To da midiya aka fi mu. To mecece midiyar kuma da aka fi mu ita? Shine wannan industry, entertainment industry da muke da shi a arewacin Najeriya. Ina ce entertainment industry, ina nufin abin da ya shafi wato ainihin film industry, music industry. To shine mu muke kiransu Kannywood industry. Misali Kano ta wakilci wato ainihin su Kaduna da sauran duka jihohin arewa, shi sa ake cewa Kannywood industry, da masu waƙa da masu fina-finai duk suna ciki. To wannan abin da Allah ta'ala ya sa aka ba mu, a shi ne za a ga mutum da irin rigata, wundiya, aganiya, whatsoever, da yadda ta kasance. A shi ne za a ga atamfa da ɗan kwali da hijabi da yadda ake saka shi. A shi ne za a ga a shifci, a ga danga, a ga duk abubuwan da kake tunani. A shi ne za a ga mutum ya yi takbir, za a ga mutum ya yi sujudu shukura da sauran makamantansu, wanda ke alamta menene addinin waɗannan mutane, menene al'adar waɗannan mutane, ya shiga su take, ya suke gudanar da al'amuransu. To wannan ƙalubale ne ga wato ainihin Kannywood industry gabaki ɗayanta, su sani cewa adabinka wato madubinka. Menene madubinmu yau? Shine abin da muke nuna a hoton YouTube ɗinmu A hoton CD ɗinmu, a hoton menene abin da ake Bluetooth da whatsoever, duk abubuwan da ya containing abin da ya shafi wannan karni na 21 da malam yake ta bayani. Duk da karni na 21 ya fito har abin da ya shafi tape, an dawo kan abin da ya shafi, ya ma taɓo wasu sashe na garmaho, an shafi tape, an samu abin da ake kira CD, yanzu gashi an koma flash da wato ainihin dan su kadiri da sauran makamantansu. To gobe kuma musamman menene abin da zai zo ba, duk a cikin karni na 21. To ala ayi halin ina kiran masu waƙa da masu fina-finai mu sani cewa abubuwan da muke aiwatarwa to kamar madubi muka ɗauka muka haska kanmu, zai nuna mu a halin da muke ciki ne. Saboda al'adarmu, addininmu, sana'armu da dukkan abin da ya shafi janibin abin da ake yi a ƙasar Hausa, wannan shine abin da ake kira Kannywood industry. Ina jan hankalinmu a wurin kiyaye shi, mu ɗauki abin da matuƙar muhimmanci don wurin tsare fasahar, mu kiyaye abin wurin musamman mashiga. Kwanakin baya an so a yi wani abin da ake kira film village, Allah bai nufa ba, amma duk abin da kaji an ce za a yi to fara magana sama nasara ce. Saboda ka gobe za a waye gari za a samu abin da ake kira film village wala Allah a arewacin Najeriya. Saboda samar da film village zai tsarkake ita wannan masana'anta, dan an samu cibiyar zuba ido, sannan kuma an samu cibiyar tantance mutanen da suke cikinta. Akwai mutanen da suke shigowa cikin wannan masana'anta ba 'yan cikin masana'antar ba ne, amma suna zuwa suna saka ya zama kura da fatar rago. To babu shakka masu wannan sana'a sai sun tashi tsaye haikan a wurin tsarkake ta ta hanyar nuna tana da muhimmanci da kuma kiyaye hanyoyin shigarta da kuma ɗamfara abin da ake kira ilimi a cikin wannan masana'anta. Don wannan masana'anta ba ta jahilai ba ce, ba ta yiwuwa kuma sai da zallar ilimi. Ana mara mata ilimi ya haɗu da fasaha da baiwa, to wato ba shi da matsaya iyaka rayuwa, kamar yadda nake ƙara jaddadawa. Wannan shine abin da zan iya cewa a daidai wannan gaba insha Allah.
Rayukanmu a yau da gobe sun zamo jarin waɗansu, mutuwar mu a yau da gobe ta zamo noman waɗansu, yau yawanmu a yau da gobe ya zamo neman waɗansu, ƙuri'unmu a yau da gobe sun zamo mulkin waɗansu, yau hakinmu na yau da gobe ya zamo ga adon waɗansu, ba makwancin zama mu huta don muna agoyon waɗansu. Babu ‘yanci mu a gare mu, babu zaɓi kawai mu bi su, za a wayi gari a gobe alkiyama za mu kwana.